Ina darajar take? Babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Ke ba Ayub ba ce mai Habibati. Sauri ta yi ta sauke hannunta ƙasa, ta ma rasa me za ta ce masa, kafin daga bisani ta ce, "Malam, ka fita ka bar min ɗakina da Allah." Buɗar bakin Mai Jiniyo sai cewa ya yi, "Ni da gidana, in na ga dama nan zan zauna, amma in kin fi son ganina ne ba riga, sai na cire." Ya fara ƙoƙarin cire rigar. Habibati ta ƙarasa gabansa da saurinta tana faɗin, "A'a, bari na saka ma don Allah." Hannun shi mara ciwo ya ɗaga ya sauke yayin da yake mai duban Habibati da ta kasa haɗa ido ta kalli fuskar shi. Hannu na rawa ta fara sanya masa botir ɗin. Ko da ta kai na ƙarshe sai ya tashi gami da jawo ta jikin shi. Ta fara ƙoƙarin ƙwacewa ya ce, "Kula fa 'yan mata, kar ki fama min ciwo." Sai kawai ta tsaya tare da ɓoye kanta a ƙirjinsa, cike da kunya. Kana ya ce, "Kin san wani abu game da ke da nake so?" Ta yi shiru. Bai gushe ba ya ce, "Kunya. Ina son mace mai kunya, musamman namijinta, domin shi kunya ado ne, kuma yana ƙara soyayya." Shiru suka yi na wani ɗan lokaci yayin da Habibati ke jiyo ƙarar bugun zuciyar shi. A hankali ta ɗan ɗago kai ta kalle shi. Murmushi ya sakar mata jin ta furta sunansa Harun. Cikin jin daɗi ya amsa da "Uhum." Ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri a kan furucin da na furta maka ran da kuka yi accident. Wallahi ba da niyya na faɗa ba. Ban san hakan zai faru ba. Ka yi haƙuri." Tsuke fuska ya ce, "Ba wannan maganar. Dama haka kike so, ko dai na yi jinya ko na mutu. Hanyar ɗaukar fansa a kaina. Allah ne ya karɓi addu'arki." Jin haka Habibati ta daburce har da rantse-rantse tana, "Wallahi wallahi har ga Allah ba haka ba ne. Ayya mana my junior." Ganin tana shirin hawaye ya sa Harun jefa kansa baya, ya kwashe da dariya. Kafin ya saki Habibati ya koma bakin gado ya zauna. Ya kalli Habibati da ke tsaye ta ƙura wa kafet ido tana wasa da ƙafarta kamar yarinya. "Aliya," ya kira sunanta. Ta ɗago idanuwanta ta sauke da suka cika da ƙwalla, a hankali ta kalle shi. Ya ce, "Wow, you so beautiful my wife." Ya nan, ya nuna kan cinyarsa. Habibati ta ɗaga kafaɗa ta sauke irin naƙi ɗin nan na yara.
Suna cikin haka sai ga Mama Ezi ta zo yi musu sallama za ta tafi garinsu bikin birne Emeka, kuma ba za ta dawo ba. Daga ita har Habibati sai da suka yi kuka suka ƙoshi. Harun ya ce idan an birne Emeka ta zo ta yi zamanta, ai ba mai korarta. Ta ce garinsu zai fi mata kwanciyar hankali. Kuɗi mai yawa ya kawo ya ba ta sannan suka yi sallama rabuwar ba daɗi. Ana saura kwana 10 sallah wajen 10 na safe Mai Jiniyo ya shigo ɗakin Habibati ɗauke da kaya, ya tadda ta tana sallah. Aje kayan ya yi a gefe, sannan ya zauna bakin gado yana jira ta idar. Alhamdulillahi jiki ya yi kyau, musamman hannunsa da hatta bandeji ɗin ma an cire. Bayan ta yi sallama ta ɗago suka haɗa ido. Murmushi ta yi tare da faɗin, "Sannu da zuwa." Mai Harun ya amsa, tare da mata nuni da kusa da shi. Sai ta cire jakar sannan ta taso ta zauna. Yana mai wasa da awarwarayen hannunta ya ce, "Kullum kina sallar walha, kin ji daɗi." Habibati ta murmusa tare da faɗin, "Ai yana da falala da yawa cikin shi, har da duk mutumin da ya dawwama yana mai sallar walha, to Allah zai kiyaye masa gaɓɓansa, ma'ana har ya koma ga mahaliccinsa ba zai rasa wani ɓangare daga jikinsa ba. Ka ga yanzu ga accident sai ka ga hannu ko ƙafa ya cire, ka ga dai Emeka ko da ya rayu dama ya rasa ƙafa ɗaya, ga wannan masifar ta bam da ake fama, ga cutuka da suka addabi al'umma, musamman mata, yanzu ka ji an ce breast cancer." Ta ɗan yi shiru ya janyo ta jikinsa ya ce, "Uhum, ina ji, faɗa min wani abu." Kai ta girgiza sannan ta ƙara da, "An karɓo daga Anas Allah ya ƙara yarda a gare shi ya ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya yi sallar walha Allah zai gina masa gidan bene a gidan aljanna." Hadisi ne na 420 a cikin littafin Bulughul Maram. A kansa bisa wuyanta, yana shinshinar ƙamshin humrar da ta shafa, ya ce, "Insha Allah ni ma daga yau zan fara." Ganin abin da yake ta tura shi gefe a tsorace, sai ga shi kwance kan gado yana dariya. Tana hararar shi ta ce, "Malam, azumi fa ake." Yana dariya ya ce, "Me na miki to kin ji ni da mata?" Daga ɗan shinshinar ƙamshi, sai a sannan ta ɗan ji kunyar yadda ta yi. Ta yi saurin kawo wata maganar ta hanyar tambayarsa, "Kayan mene ne wannan?" Tashi ya yi ya jawo ledar. Kaya ne masu kyau da tsada ɗinkakku guda uku.
Atamfa leshi da shadda. Ya miƙa wa Habibati tare da faɗin, "Ni dai na yi da ka, Allah ya sa su yi miki, kayan sallarki ne." Cike da farin ciki tana godiya ta karɓa. Ta ci sa'a duk sun mata kyau. Kayan sun zauna a jikinta kamar don ita kaɗai aka yi su. Shi kansa Mai Jiniyo cewa ya yi lalle ido ba mudu ba ya san kima. Haka ya haɗa mata da mayafai da hijab, sai takalma da jakukkuna da sarƙa da ɗankunne. Harun Jiniyo ma har da nashi, har kuma anko Mai Jiniyo ya sa aka yi musu. Da yake tun zuwan shi Kano ashe ya siyo kayan bayan ya ba wa Anty Salma na su Hajiya da Mama da kuma kuɗin kayan azumin da za ta siyo musu ta kai gida. Nan Kaduna ya ba da ɗinkin na Habibati, sauran kuma ya ajiye gunsa. Ya kuma ce da Habibati ana gobe sallah za su Kano. Murna gun Habibati ba a magana, don kamar ƙaramar yarinya ta koma. Ana gobe sallah suka ɗau hanya a motar abokin Mai Jiniyo. Da yake tashi motar ta tashi daga aiki, amma yana sa ran za a gyara ta kwana kusa. Shigarsu Kano rigima ta tashi tsakanin Mama Jiniyo da Mai Jiniyo. Ba kunya ya kalle ta ya ce, "Malama, ɓangaren Mama fa za ki sauka. Ina ji ina gani ba zai yiwu sai ina kame-kame ba kan na ga matata." Habibati da ke zaune bayan mota sai cewa ta yi, "Ba wannan maganar fa Oga Mai Jiniyo. Ga inda na saba sauka, haka kawai Hajiya ba za ta ga na mata tawaye ba, ai ba ma zai yiwu ba. In dai haka ne sai dai na wuce Bichi abuna." Shiru ya yi kafin daga bisani ya ce, "To sai mu sauka tsohon ɗakina kawai." Baki ta buɗe don takaici ma kasa magana ta yi, ta masa shiru. Abokinsa sai dariya yake musu. Suna isa gida ta ɗau 'yar jakarta ta yi wa abokin sallama ta shige ɓangaren Hajiya abinta. Tana ji yana kiranta ta yi masa banza. Hajiya ta yi murnar ganin Habibati, musamman yadda ta ga ta yi kyau sosai ta yi ɓulɓul kamar ba watan Ramadan ba ne. Sai da ta ji Habibati ta nemi ruwa Hajiya ta ce, "No wonder, ashe ke kin daɗe da yin sallarki." Habibati ta yi dariya. Sai da ta huta ta je ta gaida Mama. Yadda ta karɓe ta ba yabo ba fallasa, amma sam babu sakewa bare a yi hirar kirki. Don haka Habibati na ba ta atamfar da ta siya mata ita da Hajiya ta mata sallama ta dawo gun Hajiya abinta. Sai daga baya Aisha ta biyo ta da Jiniyo, wanda dawowarsu daga gidan Anty Salma kenan, shi ma an kawo su sallah. Ganin Habibati gaba ɗaya ya kalallame ta da shagwaɓa da rigimar wata ɗayan da bai ganta ba. Mai Jiniyo kuwa bai sake neman Habibati ba, har ta je aka mata kitso da ƙunshin sallah, wai hakan fushi yake da ita, kuma har ta kwanta ko waya bai yi mata ba. Hakan kuma ba ƙaramin sosa wa Habibati rai ya yi ba. Tsabar missing ɗin shi da take yi da ƙyar ta iya barci ba tare da ta kira shi ba, yau take sallah. Bayan an sauko daga Idi gida ya cika da jama'ar gida. Falon Hajiya Dawud ne tare da Aƙib da Ayub, duk sanye da fararen shadda, suna cin tuwon sallah. Hajiya da ta yi adon sallah zaune tsakiyar 'ya'yanta abin sha'awa. Dawud ne da tun da ya zauna yake tsumayen ganin Habibati, amma shiru kake ji, sai ma Jiniyo da ya baro a waje suna wasa da yaran Anty Salma. Gajiya ya yi da sa rai ya ce, "Hajiya, ina Habibati ne?" Hajiya ta ce, "Tana nan ɗaki, ina ga wanka take." Sallamar Mai Jiniyo suka ji kafin ya shigo sanye cikin shaddarsa fara ɗinkin tazarce, ga shi ta sha aiki da shuɗin zare. Ya ci hularsa wacce ta sha kari karkace bisa kansa, ga takalminsa sau ciki shi ma kalar zaren da aka yi masa aikin da shi. Ya yi wani irin kyau mai ƙayatarwa, sai ƙamshin turaren Tomford ke tashi daga jikinsa. Har ƙasa ya tsugunna ya gaida Hajiya tare da yi mata barka da sallah. "Allah ya maimaita musu." Hajiya ta amsa sama-sama. Kafin Aƙib da Ayub su gaishe shi tare da yi wa juna barka da sallah, shi kuma ya gaida Dawud da ya amsa masa fuska murtuke. Mai Jiniyo bai damu ba don yanzu kam har ya saba da yadda Dawud yake masa. Ya tambayi Ayub Habibati? Ayub ya ce tana ciki. Bai tsaya neman iso ba ya sa kai sai ga shi ya shige ciki. Nan fa Dawud ya ƙule tare da faɗin, "Hajiya, ya za ki bari ya shige mata ɗaki bayan ba ta san da zuwansa ba?" Baki buɗe Hajiya ta ce, "Na bar shi kamar yaya? Gidan ubansa ne kuma matar shi ce. Ita ta ce ma ba ta san da zuwan shi ba? Ku ji mu da ikon Allah." Tsaki ya ja tare da ajiye kwanon abincin ya ma tashi ya fice, inda duka suka bi shi da kallon mamaki. Habibati kuwa zaune take gaban madubi, ɗaya daga cikin kayan da Mai Jiniyo ya siya mata, leshi sea green da cream colour ne sanye jikinta, ta yi kyau sosai, musamman da ta yi kwalliya ta yi kitso, ga ƙunshin sallah. Hannunta riƙe da ɗankwali da take ƙoƙarin ɗaurawa, amma masifar mitar da take ya hana ta ta natsu ta ɗaura. Wannan mutumin zai gane kurensa, wato har ni zai share ko? Kai tun jiya fa. Ko da yake ma wa ya damu?
After all dama na tsane shi. Ko barka da sallah ai ya kamata ya yi mani. Duk wannan surutun da take ya shigo bata sani ba, sai jin ƙamshin turarensa ta yi. Kan ta ankara ta ji an ɗauke ta tsam daga kan stool ɗin da take, har da ɗan ƙararta don ko ya mata bazata. Farin ciki ya mamaye ranta, ganin ta hannun my Junior. Ya zauna kan stool ɗin tare da ajiye ta bisa cinyarsa yana faɗin, "I miss you too, my stubborn woman." Sai a sannan ta tuna ashe fa fushi take da shi. Ganinsa ya sa ta manta, nan ta fara ƙoƙarin tashi. Ya riƙe ta gam cike da fushi ta ce, "Wai ma menene ya kawo ka?" Yana wasa da kitson sallar ta ya ce, "Na zo na ga kwalliyar sallar matana. Mata na mata barka da sallah kamar responsible miji da mata." Kan ta ankara ya yi kissing ɗinta.
Ganin zai wuce gona da iri ta masa wayo ta tashi da sauri tana faɗin, "Ka rufa min asiri kar Hajiya ta shigo, gida ne fa ba gidanka ba." Ɗan kishingiɗa ya yi sannan ya ce, "Kin tuna min ainihin abin da ya kawo ni. Ƙarasa shiryawa mu je wajen Mama, na san ba ki yi mata barka da sallah ba." Ba musu ta ɗau ɗankwalinta ta ɗaura, Harun na daga kishingiɗe yake kallon ta. Mayafi ta ɗauka kirim ta yafa bayan ta sa sarƙa da ɗan kunne. Ajiyar zuciya ya saki tare da faɗin, "Kin ganki kuwa kamar amarya, dama an kawo min ke haka sanda kina amarya. Mun ci amarcinmu." Shiru ta masa kafin daga bisani ta ce, "Kai ka hana ni samun wannan damar a rayuwata, ta hanyar min fyaɗe har na haifa ma ɗa. Da baka min haka ba da ni ma na ci amarci kamar yadda kowacce ɗiya mace ke ci." "Aliya," ya kira sunanta, yayin da ya tashi tsaye. Hannu ta ɗaga masa irin kar ma ka zo kusa da ni, kafin ta yi saurin yin gaba ta fice abinta. Sai da ya ɗan jim sannan ya bi bayanta, inda ya tadda ta tana yi wa Hajiya bayanin za ta gaida Mama. Hajiya ta ce a dawo lafiya. Suna fita ko ya riƙo hannunta tai tai ya sake ta ya ƙi, har ta haƙura. A haka suka gifta Dawud ko lura da shi ba su yi ba. Ya bi su da kallon takaici. Sai da suka shiga falon Mama ya sake ta. Bayan sun gaisa da Mama tare da mata barka da sallah, Harun ya ce a kawo musu tuwon sallah. Habibati na girgiza masa kai amma ya ɗauke idanuwansa. Babbar ɗiyar Anty Salma ce ta shigo da gudu tana kuka tana faɗin, mota ta buge Jiniyo. Daga Habibati har Harun tashi suka yi da sauri. Habibati ko takalmi bata sa ba suka fice. Mama da Aisha na biye da su. Waje suka tadda su Hajiya, ga Jiniyo a hannun Dawud. Gaba ɗaya jinin Jiniyo ya ɓata masa gaban farar shaddarsa, don kansa ya fashe jini ke zuba sosai. Abin takaici wanda ya buge shi ya gudu, ganin ba kowa a wajen. Sun zo za su tsallaka titi zuwa gidan Huda ya buge shi. Da gudu Harun ya ƙarasa wajen Dawud yana ƙoƙarin karɓar Jiniyo, amma sai ya hana shi, faɗi yake, "Ka bar shi malam, asibiti zan kai shi." Gaba ɗaya ya ruɗe har sai da Hajiya ta ce, "Dawud, sakar masa ɗansa mana, Harun maza karɓe shi mu je asibiti." Da ƙyar ya yarda ya sake shi. Nan suka shiga mota, Habibati da ke faman sharɓar kuka sai Harun da ke riƙe da Jiniyo da ke some.
Sai Hajiya da Aisha da kuma Dawud da ke jan motar. Suna isa asibiti nan aka shiga ba wa Jiniyo taimakon gaggawa. Dakta ne ya ce saboda jinin da ya rasa yana buƙatar jini da gaggawa. Wane ne suke da irin jininsa? Ina iyayen shi? Ganin Harun bai ko motsa daga inda yake ba kai tsaye ya sa Habibati ƙulewa ta ce, "Ni ce mamansa. Wallahi ban san menene blood group ɗinsa ba, amma ba mamaki mu zo ɗaya. Nawa A ne." Dakta ya ce, "Ok, bara mu gwada nashi. Idan kun zo ɗaya shi kenan." Ya koma ciki da sauri. Habibati sabon tsana ta ji tana yi wa Harun. Ashe Jiniyo zai nemi taimako sanda yake siratsi amma ya yi mursisi haka. Su kansu su Hajiya da Aisha abin ya ɗaure musu kai. Bayan wani ɗan lokaci dakta ya dawo ya ce jinin Habibati da na Jiniyo bai zo ɗaya ba. Blood group ɗin Jiniyo AB ne. Ina babansa? Shi ne nashi zai zo ɗaya. Yana magana ne yana mai kallon Dawud, don duk a lissafinsa Dawud ne uban Jiniyo, ganin yadda ya fita hayyacinsa. Ganin Harun bai tanka ba ya sa Habibati girgiza hannunsa tana faɗin, "Harun kana ji fa, nawa ba zai yi ba sai naka, ka taimaka wa ɗanka." Kai ya shiga girgiza mata kafin ya ce, "Kamar yadda naki ba zai iya taimaka wa Jiniyo ba haka ni ma nawa, Aliya, ni da ke blood group ɗinmu ɗaya ne, ni ma A ne." Shak ta saki hannunsa baki buɗe.
Ta ma kasa magana, kawai ta samu waje ta zauna, don za ta iya faɗuwa. Hajiya ce ta iya furta, "To ni Mairo, wannan abu da me ya kama?" Ganin haka dakta ya ce, "Bari kawai a je blood bank a siyi jinin a can, in kuma akwai O, wato universal donor jikinku, a taimaka wa yaro." Ba da gaggawa yake buƙatar jinin ba dakta? Dawud ne ya katse dakta da tambaya, inda daktan ya amsa masa da gaggawa ma kuwa, don komai zai iya faruwa. Dawud ya ce, "To ɗauki jini na dakta, shi zai masa." Dakta ya ce, "Yauwa, kai O ne?" Dawud ya girgiza masa kai, "Ni ma AB ne kamar yaron." Tas Hajiya ta ɗauke shi da mari tare da faɗin, "Shashashan banza, na uwar yaro bai yi ba, na ubansa bai yi ba, sai naka kai da kake yayan ubansa." Maimakon ya ba wa Hajiya amsa sai jan hannun dakta ya ce, "Mu je a ceto ran yaron nan don Allah." Dakta ya gaba, Dawud biye da shi. Hajiya kuwa firgita ta yi don ta kasa gane komai, bare Habibati da ta yi mutuwar zaune, rayuwa ta tsaya mata. Tunani kala-kala take cikin ranta, idan jininta bai zo ɗaya da na Jiniyo ba, ita da take uwarsa, na Harun bai zo ɗaya da na Jiniyo ba, me zai sa na Dawud ya zo ɗaya? Kai, wannan maganar almara ce, ko dai Dawud ƙarya yake? Kai, Dawud ba zai yi ƙarya ba, sai dai Harun ke ƙarya don kar ya ba wa Jiniyo jini. So yake ya mutu ya huta tunda ba ɗan halas ba ne. Shi ya sa sati ɗaya kacal ya iya yi gida ɗaya da Jiniyo ya dawo da shi Kano. Da wannan tunanin ta sauke idanuwanta kan Harun. Shi kuwa Harun abin da yake faɗa cikin zuciyar shi shine, "I know it was not me, amma ban taɓa tunanin kai ne ba." Ba gaskiya ba ne Harun. Maganar Habibati ce ta daki kunnensa, ya yi saurin kallonta tare da faɗin, "Ba gaskiya ba ne?" Kai ta gyaɗa mai cikin jaddadawa ta ce, "Yes, daidai ka ji, ba gaskiya ba ne, ƙarya ne a ce ba blood group ɗinka ɗaya da Harun Jiniyo ba, kana ubansa, wanda ya yi wa uwarsa fyaɗe, bayan nawa da nashi bai zo ɗaya ba." Idanun Harun tuni suka kaɗa sun fara canza kala. Ya kalli Habibati ya ce, "Ƙarya nake Aliya? Kina tunanin ƙarya nake akan blood group ɗina? Saboda mai yasa?" Saboda burinka ya cika, Jiniyo ya mutu ka huta. Idan ba ka son a ce kana da ɗan shege, me yasa ka min fyaɗe? Za ka wani bar Yaya Dawud ya ba wa ɗanka jini? Ka ji kunya wallahi. Na yi da na sanin zaman da na yi da kai iya kwanakin nan Harun. Murmushin takaici ya kafin ya ce, "Ashe dama baki yarda da ni ba. Kina tunanin zan so Jiniyo ya rasa ransa?" To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin.